Kuma mu ba za mu yadda ba. Wannan ba shi bane na farko da Barau ya mana a Kano. Mun yi shiru mun bari. Tigwarzo kowa ya sani shi yayi abin Tigwarzo, kowa ya sani. Ƙarya yake yi saboda shi ya kai wanda ya replacing Tigwarzo. Ƙarya yake ma mutane, kuma ba abin da yake yi banda cin diddigin Kanawa. Wannan idan ya zama gwamna, duk sai ya karya mu duka. Ba wanda zai samu wani abu a Kano in dai ya zama gwamna. Saboda haka mu ba za mu bari ya zama gwamna ba. Har Abba Bichi ya bi har cikin gwamnatin nan Abuja cewar a cire shi daga appropriation, yana ba ma 'yan Kwankwasiya kuɗi a Kano. Saboda appointment ɗin da aka ba ma Ramat, Engineer Ramat na NERC, National Electricity Regulatory Agency. Mukami shine chairman, chief executive officer. Shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya shine Ramat shine na mutum na 28 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba mu aiki a nan Kano. Ya ba shi aikin regulator na wuta. An kai National Assembly, because sai National Assembly sun majalisa ta yadda za a yi. An kai kwamitin tantancewa na wuta na ƙasa, wanda babban chairman ɗin kwamitin ɗan Enugu ne, Sanata Abaribe, da sanatoci 42 suka yi screening ɗinsa. Zan ba ku hotuna, zan ba ku report ɗin, zan ba ku order paper wadda an saka, Abaribe ya saka a cikin order paper na Senate cewar ai confirming appointment ɗinsa. Mu 42 mun yadda, mun kira shi, mun mai tambayoyi, ya ba da ansa, kuma mun tabbatar da cewa zai iya aikin nan. Kuma mun duba takardunsa. Digirin shi na farko akan electrical engineering yayi, masters a electrical engineering, yana da PhD. Ba su ga dalilin da zai sa a ƙi ba. Suka ce masa ya sauke, kar yayi. Ya ce shi shekararsa 70, in ji Abaribe, ba zai ga wannan yaro ɗan shekara 40 ba, kuma aikin nan zai iya, kuma ya bari ya lalata shi. Kuma babu wani dalili. Ya zo sun masa tambayoyi, sun duba takardunsa, babu wata matsala a cikin takardun shi. Suka ce ba su yadda ba. Ya ce to shi da dai ya haka, gwamma ya fita ya bar cikin gurin, cikin assembly kenan. Ya tashi ya fita. Da aka zo kan maganar aka neme shi, ba a gan shi ba, aka sauke maganar. Da gangan suke yin wannan abun, kuma mu ba za mu yadda ba. Wannan ba shi bane na farko da Barau ya mana a Kano. Mun yi shiru mun bari. Tigwarzo kowa ya sani shi yayi abin Tigwarzo, kowa ya sani. Ƙarya yake yi saboda shi ya kai wanda ya replacing Tigwarzo. Ƙarya yake ma mutane, kuma ba abin da yake yi banda cin diddigin Kanawa. Wannan idan ya zama gwamna, duk sai ya karya mu duka. Ba wanda zai samu wani abu a Kano in dai ya zama gwamna. Saboda haka mu ba za mu bari ya zama gwamna ba. Har Abba Bichi ya bi har cikin gwamnatin nan Abuja cewar a cire shi daga appropriation, yana ba ma 'yan Kwankwasiya kuɗi a Kano. Wani irin mutum ne wannan? Kai, babu wanda zai samu wani abu a Kano tunda kana neman gwamna.